Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗingishin Kwaɗo kashi na 7. Kafin ta yi bacci ma da ta lura da yanayi na, sai da ta ja tsaki ta ce, ya miki sabo da kalaman da kaso 70 cikin 100 na daɗin baki ne, ba gaskiya ba. Da zarar an haɗa ku zaman aure, hirar minti 10 ma sai an waye gari ba zai iya warewa a cikin lokacin sai da ke ba. A yanzu kuma ya miki sabo da doguwar hirar da idan baki ji daga gare shi ba za ki kiɗi me ki kasa sukuni. Me za a yi da soyayya irin taki ne, Bilki? Da na san gaskiya ta faɗa sai na kasa amsa mata, don ba da bakin yi mata musu ko raddi. Don idan ta kai ce ta fara cashe mu, sai ta sanya ni kuka na gaske. Sannan za ta juya ta kwanciyarta. Cikin nutsuwa zan ga tana sauke numfashi, tabbacin bacci mai cike da nutsuwa take yi. Da kyar na yi bacci ina ta sake-sake, ko jinya ce ta kwantar da shi, tunda a kullum sai ya ce min ba zai iya bacci bai ji muryata ba. Shi saka ma baya kira na sai yayi sallar isha. Domin da zarar mun gama waya bacci yake yi, murya ta ce abu na ƙarshe da yake ji a kowane dare. Ina idan da sallar asuba na sake kiran layinsa, amma shiru kake ji a kashe take. Na shiga damuwa, duk inda nake son komawa bacci ranar ban samu sukunin komawa ba. Sai da muka karya muka yi sashen momi, hannu na ɗauke da leda alawa da biskit masu tsada cikin wanda Sale yake kawo min. Na ɗiba na zuba a leda da yawa, da nufin na bawa baban Bilkisu ya kai wa Hafsi. Muka tare shi kaɗai yana karyawa kuma ya harama komawa. Muka gaishe shi ya amsa tare da faɗin, na shiga da mami da baba ƙarami ba ku tashi ba. Abida ce ta amsa da cewa, ki ce ban tashi ba kawai. Amma ita ba kamtai ba ta cikin hayyacinta, saurayinta ya yi mata fushi tun daren jiya, ta rasa walwala da kuzari. Ga mamaki na sai na ga ya ɓata rai, ɓacin ran da ya bayyana a fuskarsa. Da farko tamkar zai share, sai kuma ya kasa haɗiyewa ya ce, har haka kika bari ya mamaye ki ne Bilki? Ni ba dan kan na zama babban kobo ba, da sai na ce me kin fi shi ƙarfi da karsashi. Gaba ɗaya fa sifan mata gare shi wannan yaron. Dan dai kina son sani. Otomomi ta yi gaskiya, zubin makirai ne da shi. Kin kasa ganewa. Ban san me saka ba za ki gane gaskiyar lamari ba. Yanzu saboda Allah mai gado, menene aibin auren mai mata ne? Zuciyata ta harba da tsananin gaske. Amma saboda yadda Abida ta kasa ta tsare tana kallon mu, na san ba iya kallon kawai take yi ba, har da nazari. Domin kamewa ta tana kallon mu cikin tsananin nutsuwa. Don haka cikin rawar murya haɗi da kuka na ce, to shi ne ya tunkare ni da sunan soyayya, ban da shi babu wani. Sannan mai mata ai bai zo ba, bari a ce na jingina masa aibu. Ban sanya aka yi ba Abida ta fit ta ce, su dubu nawa za su zo, ya yi faru kufa. Takaicin ta ya shaƙe ni, na rushe da kuka sosai na ce, ta yaushe ya taɓa tare ni da sunan soyayya ta gaskiya ba ta wasa ba. Kafin ta amsa min baban Bilkisu ya ce, kin fi ta gaskiya. Faruku bai zo da gaskiya ba, amma akwai waɗanda suke son ki da gaske kina tankubarwa. Abokin nan nawa da gaske yake yi. Bayan shi akwai wani, da zaki amince ya tabbatar min a koyaushe a shirye yake, domin kin yi masa irin sosai ɗin nan. Abida ta numfasa ta ce, oh yaya Asad. Yi furas da ita, domin sosai ya ɗore fuska, don haka dole ta kame bakinta ta tsuke. Ya numfasa ya ce, shari hawayen ki daina kuka, kin ji? Ba wacce aka yi wa auren dole a gidan nan. Matuƙar ina raye kima ba za a yi miki ba. Ina miki fatan alkhairi tsakaninki da yaran. Da za ka yi miki ya zura hannu a aljihunsa ya ciro kuɗi ya damƙa wa Abida ya ce, ke da ita, ku sai abin da kuke so idan za ku koma makaranta. A sanye ta yi masa godiya, ni ko na kasa yin godiyar. Ya ce, to mu je ku raka ni mai sallama da su baba. Na miƙe na zare abin hannuna wanda na stone ne, na sake zaro ribon ɗin kaina. Na jefa a leda alawan na ce, gashi ka kai wa Hausi, ka faɗa mata I really miss her silly questions. Ya murmusa ya ce, kullum sai ta ce anti mai gada za ta. Gashi mai gada ba mai fahimta ba ce. Zuciyar ta wata sake karaya, nauyi mai yawa ya kama ni. Na saci kallon Abida na ga ita ma kallo na take da dukkan nutsuwarta. Haka muka bi bayansa ba tare da mun iya tufawa ba. Ya sallama da kowa, iyayen suka bi shi da sanya albarka tare da nema masa tsarewa Ubangiji akan dukkan lamarinsa. Har waje muka bi shi ni da Abida, bana manta kallon da ya kafe ni da shi, amma bai ce kala ba. Illa faɗin, ku kula da kanku, Allah ya sake haɗa mu da alheri. Abida ta riƙe hannunsa ta ce, ka kula da kanka yaya. Su baba na buƙatar ka, matarka da 'ya'yanka na buƙatar ka, mu ma muna son ka. Kada ka saka damuwa mai yawa akan lamarin wanda baya buƙatar ka, ko ba shi da asara idan ka haɗu da jinya. Ya zuba mata ido irin sosai tare da riƙo dukkan hannuwanta, murya cike da rauni ya ce, zan kiyaye autan mumi. Sai dai bana son ki zama mai son kai ko tursasawa ga rayuwar wani ta hanyar kyara da karanta mu'amala. Kina da hazaƙa, kina da saurin fahimtar al'amura. Na roƙe ki kada ki ƙullace ko kushe ga wanda mai gada take so. Ta amsa da cewa to a taƙaice. Jikina ya sake sanyi sosai domin na gaskata sona yake yi.
Sai dai tabbas bai yi min ba. Duk inda yake a tsaye kuma ƙarfa, ba na son auren mai mata, ba na son baƙin namiji. Ya shiga motar da ta zo ɗaukarsa suka tafi. Abida ta yi gaba ta banni da sanyin jiki. Da kira na ja ƙafafuwa na bayanta. Share Abida da rashin samun wayar Sahal suka yi min rubdugu. Yini guda ina ɗaki, sai juyi nake yi, na rasa sukuni a jika da zuciyata. Da ni idan da sallar la'asar na ɗauki wayar na sake kiran layinsa a karo na barkatai. Cikin sa'a ta shiga, gaba ɗaya na ji wani irin salama ta shige ni. Sai dai har ta katse ba a ɗauka ba. Na sauke ina sake gaskata lallai akwai matsala. Sai dai tunani na bai haka min menene dalilin faruwa haka ba. Ina ta kokowa da zuciyata akan kada na sake kiransa. Ba zato sautin da na sanya masa na Real Love by Masari ta hau tashi. Kamar zan share, amma na kasa sharewa. Jiki na bari na amsa kiran. Ba wani karsa shi ya ce, "Na ga tarin miss call ɗinki. Hidima ta sha kaina, ban samu sukunin kiranki back ba." Ni sororo da waya a hannuna. Domin a yanda na ɗauka babu hidimar da za ta hana ya nemi ji daga gare ni, musamman wayar dare da ta zame mana ƙa'ida. Tsawon lokacin ban samu sukunin lalubar kalma ko guda ba. Ya numfasa ya zarce da cewa, "Bilki, so nake ki bani dama na turo a tsayar da maganar aure a tsakaninmu. Don so nake na taƙaita wa kaina zulumi da fargabar rasaki." Gaba na ya taƙarƙare ya faɗi, aure kuma? Ban ci ƙarfin karatuna ba? Duk yadda nake son Sahal, ban haƙaito ne aure a lokacin ba, domin dukkan sisters ɗinmu ba a auren da su ba sai da suka kammala digiri. Ga yawan Munira ma ba ta aure ba sai ni? Da rawar murya na ce, "Aure yanzu?" Ga mamaki na sai kawai ya katse wayar gaba ɗaya ba tare da ya ce uffan ba. Na riƙe wayar ina kallon tamkar wacce za ta fahimtar da ni dalilin sauyin da nake gani a tare da Sahal. Gaba ɗaya na sake rikicewa, na kasa gane me yake min daɗi a duniyata. Kwanaki biyun da suka biyo baya masu tsauri ne, domin gaba ɗaya Sahal ya yi watsi da ni. Na kasa tattauna halin da nake ciki da kowa. Abida ce abokiyar hirar, sai dai ban isa na tunkare ta da maganarsa ba. Domin faɗa mata matsala ta da shi ba, kullum a cikin yi min habaici da shagubin sanda nake masa ya zarce wanda yake min take. Bari kuma da take min fushi akan ban so brothers ɗinta ba. To ina kuma ga na buɗe baki na tabbatar mata damuwar da nake kwana na yi a cikinta, Sahal ne sababinta. Cikin rashin karsashi nake haɗa kayana na komawa makaranta, tunda a sati mai zuwa hutun mu zai ƙare. Kwanaki biyu kenan da nutsuwa ta yi min tutsu sosai a dalilin kullum lamarina da Sahal na sake cakalkalewa. Na gama tunanina, na san ban yi masa komai ba, haka kuma na san ba mu samu saɓanin ra'ayi ba. Haka siddan matsalakan ya ɗauki zazzafan fushi da ni, don kawai ya san zuciyata ta shaƙu da shi, ta kuma kambama sha'aninsa. Ranar Talata da daddare bayan Abida ta yi bacci, na lallaɓa na kira wayarsa domin na kai matuƙar gajiya wajen takura da yanayin da ya jefa mu. Bugu biyu ya ɗauka, murya babu amo ya sallama. Na amsa sai kuma na yi shiru, na kasa cewa kanzil. Murya da shi ya ce, "Me yana ki bacci, Bilki?" Maimakon na amsa sai na jefa masa tambaya na ce, "Ni kan me yake faruwa ne? Tun zuwan da kai las gaba ɗaya ka canja min. Na gama iya nazari na ban hango ina muka samu saɓani ko na ɓata maka ba. Amma ina ta ganin changes masu yawa a tare da kai. Tun ina yi maka uzurin ko yanayin rayuwa ne. Har na fahimci kawai don ka ga na damu da kai ne shi ya saka za ka yi amfani da hakan wajen gigita nutsuwata." Na kammala magana ta cikin yanayin damuwa ainihin. Ya numfasa ya kaurara murya ya ce, "Bilkisu." Na kasa amsawa domin ban saba jin ya kama cikakken sunana ba. Ya fi cewa Bilki ko Bili. Ya zarce da faɗin, "Gaskiyar magana ban ji daɗin wulaƙanta da yayan ku a gidanku ba." Gabana ya taƙarƙare ya tsinke. Na kasa kai tuwon ni a cikin yayin nawa yake batu a kansa. Ban kai ga ganowa ba ya ce, "Bilki, tuni na fahimci mafi yawa ‘yan uwanki ba sa sona tare da ke. Na gama tunanina ban samu gamsasshen dalilin da zai saka su washe ni irin haka ba. Amma daga ranar da muka yi ido huɗu da Asad Funtuwa, na gane shi suke marawa baya. Haka nan muzanta ni da ya a gabanki ya tabbatar min da cewa son ki yake yi. An kuma shirya yaudara ta ne shi ya saka aka karɓi iyayena da hannu biyu." Raina ya ɓaci sosai, da rawar murya na ce, "Waye shirya yaudaran naka, ni ko iyayena, Sahal?" Jin na harzuƙa da yawa sai maza ya sassauta ya ce, "Ai idan muna magana tsakanin iyani da ke ta shafa, babu maganar iyayen mu a ciki, don ko ba abokan wasan mu ba ne. Ki yake min wasa da hankali, domin yadda kika manta da ni daga isowar yayanki wajen da muke zaune, ya tabbatar min da cewa ke ma kina son sa. Kin san ku duk da iyayenku za su so ni, ba kamar ɗansu ba ko?" Na sauƙi na nauyi ajiyar zuciya na ce, "Ba a mun dole akan lamarin ka ba. Da yau na ka turo aka tambayi maka izinin neman aure na. Mene ne zai tayar maka da hankali akan yaya Asad?" Da azama ya ce, "Soyayya ki da na gani a cikin idanuwansa da gangan jikinsa ce ta dame ni." A tausashe na ce, "In dai ba a nawa idanun ka ga soyayyarsa ba, ban ga abin damuwa ba, domin ko na riga da na zaɓe ka."
Maimakon ya ji daɗin kalamai na ya gaskata ni ya huce, sai ya numfasa ya ce, "In dai ni ne zaɓinki, to zan turo a yi magana auren mu. Idan ba haka ba kuwa, to sai dai idan hakan ya zama lasisin korata. Ni ba zan iya jure zulumin da nake ciki akan wannan tafkeken ɗan sandan ba." Na murmusa na ce, "Me yasa ka karya haka? Me yasa ka rasa jarumtar gwarazan maza?" Murya babu amo ya ce, "Saboda baba babba ne ubansa, kin sani na sani. Kuma still baba babba ne mai ba da aurenki. Idan ku haka ne ko ban ci komai ba, kin san ina da hujjoji da za su karya dukkan confidence ɗina." Na numfasa na ce, "Dukkan sisters ɗina da aka aure sai da suka kammala jami'a. Ni fa yanzu ne na gama shekarar farko na. Kai ta kai ne zaɓi na." Ina rufe baki ya ce, "Allah ya ba mu alheri." Cikin fushi ya furta hakan sannan ya katse kiran. Na daure ban kira shi ba. Kwanaki 2 muna cikin takaddama, kan dole na haƙura na bi ra'ayinsa, na amince mai auren tunda shine samun maslaha a tsakaninmu. Domin gaba ɗaya ya fi diddike akan ko dai mai aure ko kuma ya yi gaba. Ba zai yadda na ci gaba da yaudararsa ba. Ba mu koma makaranta ba sai da ya turo aka yi magana aure, tare da kawo dukkan abubuwan da ake yi na al'ada. An sanya aure watanni 4 masu zuwa, wanda ya daidai da kammala zangon farko na aji biyu. Mahaifana duka biyu ba su wani so lamarin ba, domin kowa da dalilin da ya hana shi zumuɗi. Baba Karami so ya ce a cikin 'ya'yan baba babba ne zai aure ni. Yayin da mami take kuncin ga Munira nan da kammala digiri ba a yi mata aure ba, sai ni dan bakan mugunta irin ta baba babba. Ni dai na kame baki na ban ce mata komai ba, amma na san komai menene ni ce da alhakin komai, tunda sai da baba babba ya tambaye ni na amince, sannan ya ba su damar zuwa da magana aure. Ansar na zuga ta yayin da ya Suleiman ya ce, "Mami huce ki daina damuwa, don ta riga Munira da Abida aure ai ba wani abin ba ne. Kowa da yanda aka tsara masa rayuwarsa. Kawai ki yi haƙuri ki bi ta da addu'ar dacewa." A lokacin ya zo hutu, kan dole ta haƙura amma ba don taso ba. Murna da zumuɗin da Sahal ke cikin su ba zai yi na iya hakaito su ba, domin gaba ɗaya ya ninka kulawar da yake yi min. Yayin da ni kuma na takura gaba ɗaya na kasa samun nutsuwa a zuciyata. Haka siddan nake jin tamkar na yi wa kaina garaje. Na rasa da wa zan tattauna, na rasa wa zan tunkara ko na samu na fita daga takura da na samu kaina a ciki. Ana jibi za mu koma makaranta, da hantsi na ji ana ta kiciniya a harabar gidanmu. Da yake ɗakin mu na sashen baba babba, muna ganin harabar ta taga. Da yake bana iya bacci a dalilin nauyin da zuciyata ta yi min a kwanakin nan. Ya sanya na sauka daga gadona, na isa cikin tagar na yayi labulan kaɗan don kada haske ya isa ga fuskar Abida ta tashi. Ta rufan min da bala'i. Tun da aka saka ranar aure na ta sake botsare min fiye da kwanakin baya. Ba gaba take yi da ni ba, a'a. Kawai ta sake kamewa daga shiga dukkan shirgina. Ina wahalar gaske ta yi min magana a karan kanta. Amma idan na yi mata za ta amsa, ko da a taƙaice ne. Haka nan shekaran jiya bayan an kawo kuɗin aure na, ta kalle ni jikinta a sanye ta ce, "Ina miki fatan alheri a cikin hukuncin da kika yanke wa kanki. Ina miki fatan kada ki kuka a hannun Sahalu." Daga haka ta buɗe littafin Jiki Magayi ta hau bitarsa. Na saki ajiyar zuciya mai nauyi, ina ci gaba da leƙen yadda ake ɗaura tamfol tare da shimfiɗa tabarmi. Tsawon lokaci ina tsaye ina kallo, tare da canke-canken me za a yi haka a gidan na hidima ba mu sani ba. Na tabbatar da mutuwa ce da ba zan ga ana yin aikin cikin walwala da nutsuwa ba. Nan da nan aka kammala shimfiɗa, aka shiga ajiye kulolin abinci kala-kala tare da lemunan kwalba na Maltina da Coke. Na sake shiga mamaki. Sai ni tamkar na tashi Abida sai na fasa, domin tashin ta a bacci bata ɗauke shi da sauƙi ba. Yana daga cikin zunubin da idan aka yi mata sai an biya ta da wani abu, ko ku ta buga dabi. Kafin ka ce kobo kuma sai shigowa ake yi ana ta zama. Na gane wasu da yawa abokanan yaya Faruk ne, yayin da ban gane wasu da yawa ba. Ina tsaye ina kallon ikon Allah, kawai sai na ga yaya Faruk ya shigo ya zauna a cikin alhini. Sai miƙa masa hannu ake yi ana yi masa jaje tare da fatan Allah ya sa hakan ne alkhairi. Kai da ya sake kullewa, a fili na furta, menene yake faruwa ne? Gaba ɗaya wajen sai hada-hada suke, suna cin abinci ana ta hira. Yayin da ya Faruk ya tagumi cikin takurarren yanayi. Can kuma na ji ya hau faɗin, "Ba fa hira da nishaɗi na kira ku mu yi ba. Na gayyato ku ne ku taya ni alhinin rasa sarauniyar Shaiba." Suka ɗauki hayaniya kowa na faɗin rashin rabo ya sanya bai fahimci ingishin kwaɗo da wuri ba. Ni kuwa gaba ɗaya na ji juwa na katantanwa da ni, kaina ya kulle. Ɗakin ya shiga juya min, tamkar an mai da ƙasan ya koma sama, hawaye ya ɓalle min, wani irin abu ya sake tokare min a ƙirjina. Hakan ya saka damuwar da nake ciki ta ruɓanya tsananta. Ban sanya aka yi ba na ware baki na fashe da matsanancin kuka. Hawaye da majina suka dinga sintiri a fuskata. A kiɗima Abida ta tashi ta zauna a tsakiyar gadonta, murya a dashe kuma a firgice ta ce, "Me ya faru? Mutuwa aka rafka ne Bilki?" Hayaniya nake ji sosai. Ta duro a gigice don ta ga abin da yake wanzuwa, har ya sa ni kuka sosai. Ba ta ga komai ba, illa ya Faru da jama'arsa suna ta cin abinci.
Da alamu walima ake yi, duk da shi ɗin bata gan shi da kuzari ba. Ta saki labulan, yayin da ni kuma ne ƙasa na zauna da bas a ƙasan tayil, ina ci gaba da kokawa ainin. Ta yi shiru, amma gaba ɗaya jikinta ya saki. Ta zauna a kusa da ni a tausashe, tamkar ba Abida ba, ta ce, "Na haɗa ki da darajar ma'aiki, ki faɗa min me ya sanya ki kuka irin haka?" Ta riƙo hannuna na dama, ta ɗora a saitin inda zuciyarta take. Wani irin bugu take yi fiye da ƙima. Ta zuba min idanu da bacci da firgici suka jirkita su. Ni ƙasa da kaina ina gunjin kuka. Ta riƙe hannuna sosai, tabbacin haƙuri take bani. Duk da bata furta hakan da baki ba. Da rawar murya na ce, "Ya yi Faruku ne, Abida." Na furta hakan cikin rushewa da kuka fiye da wanda nake yi. Ta zafi da ta fita ko mayafi bata saka kan doguwar rigar baccin ta kwaton ba. Da ya Suleiman ta yi kicibis, ya shigo ɗiban ruwa da lemo a fridge ɗin Momi. A matuƙar razana ta ce, "Me yake faruwa ne a gidan nan, yayi Suleiman? Ina ya Faruku?" Ya amsa da cewa, gashi can ana masa jajjabin an kasa shi a soyayyarsa da Bilkisu. To sai tsirgawa Abida, ta sani yana son Bilki. Ta kuma sani tun da ya gane yayi Asad shi ma an jarabce shi akan santa. Shi ya saka ya shiriritar da maganar. Tun kafin su fahimci yaya Asad na santa shi ya fahimci haka. Gaba ɗaya dukansu uku tausayinsu take ji. Amma yau na yaya Faruk ya fi tsananta. Bilki kuwa haushin yadda ta rufe ido ta kasa zaɓen mutum guda a cikin yayyan nasu ya dakushe tausayinta. Ta koma ta zauna a bakin gado tana hurar da iskar damuwa. Kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ta ce, "Bilkisu, ki rufe min baki. Tun ba miki sanadin da zaki kuka fiye da hakan ba. Wani ɗan kasafi ne haka? Menene zaki kuka akan yayi Faruk alhalin ba dole aka yi kika zaɓi wannan sarki ka bar shi ba? Ko makaho ya zauna da ke da Faruk sai ya gane yana tsananin son ki, amma kika rintse idanuwan ki kika bar shi. Yanzu kuma kice zaki kuka dan yana bayyana wa duniya alhinin asarar rashin ki da yayi?" A matuƙar kufula take wannan maganar. Tashin hankali yayi min ƙawanya. Zulumi da fargaba suka saka ni zuru-zuru cikin lokaci kalila. Na rarraba na isa gaban gadon da take zaune, na durƙushe a gabanta na riƙo dukan hannuwanta biyu. Murya na rawa na ce, "Abida, ki min adalci, ki ji tausayi na ko iya na yau ne a rayuwata. Na rasa gane me nake ciki, kaina na shirin fashewa, zuciyata na shirin tarwatsewa. Wallahi ina ji na cikin bala'in da ya min ɗauri tamkar huhun goro." Ta sassauta amma bata furta komai ba. Na ce, "Ki yi alƙalanci na gaskiya, Abida, kin sani ina son ki. Kin sani da ki nake son ne shi yarin damuwa ta a nan duniya. Don Allah kada ki rufe min wannan dama a wannan tsukun da nake ciki na canka cakare." Ta ci gaba da yi min zuru. Hakan da na gani ya alamta min hankalinta na kaina tare da abin da zan furta. Hawaye na zuba na ce, "Abida, tsakaninki da Allah ya Faru ya taɓa tsayawa kai da fata akan yana sona, so na gaske?" Ban jira amsar ta ba na ce, "Na sani kun fi kusa da shi a kaina, amma ban zaci zaki min irin wannan son kan ba, Abida. Ya yake so ne? So yake ni ciwo babu ba ya Faruk nake so ya aura masa ni, alhalin shi da yake namiji bai yi hakan ba. Bayan mata sai na da halin ya auri uku ba ni kawai ba, amma tsananin tsoronta ya hana shi kuzari akan sha'anina. Amma ki da kika fahimce ni irin fahimtar da babu wanda ya min irinta, sai kuma ki hau gaba da ni akan lamarin da ba da laifi a cikin sa ko kankani. Akan me zaki rufe min kofofin tattauna halin da nake ciki, Abida? Akan me zaki min irin wannan alƙalancin akan lamarina da ya faru?" Na faɗa ina rushewa da matsanancin kuka, domin tsakanina da Allah gaba ɗaya na dabarce na kiɗi ne. Ban san ina son ya faru ƙoba ba sai a ranar. Ta sassauta ƙwarai da gaske, ta busar da iskar damuwa ta ce, "Ya Faru mutum ne mai matuƙar karamci da sadaukarwa. Yana son ki, yana da burin ya aure ki. So yake ki kammala sakandare sai ya bayyana. Ta yadda ba za ku daɗe kuna dating ba za ku yi aure. Kwatsam sai aka jarabi yayansa da sanki. Irin san da ya kasa ɓoyuwa a ƙirjinsa da gangan jikinsa. Hakan da ya faru ya fahimta ya sanya ya zaɓi ya bar lamarin ki a zuciyarsa, gudun kada shi ɗan ya kawo musu ya mutsi. Amma ki gaba ɗaya kin tattara ki rufe ƙofar da ya Asad zai same ki. Kin ga dole ya faru ya shimfiɗa tabarmai a yi masa jashin asarar da suka tafka ta biyu babu." Na kasa cewa komai sai kukan da na ci gaba da yin sa ainin. Murya ba amu Abida ta sake cewa, "Dole na ji babu daɗi akan sha'anin ki mana. Na yadda ya faru bai zo ya nuna kansa da gaske ba. Yayi Usman fa, yayi Asad fa. Wani irin hannunka mai sanda ne bai yi miki ba? Har mai suna ya yi miki alhalin bai sanya sunana ba. Kin san ku na fi ki cancanta yi min tagwara ba don cikin moda ba. Sai dan tun fil azal ni ce tasa ke ta yaya Faruk." Na zuba mata ido, hawaye yana ci gaba da tsere akan fuskata yayin da ta numfasa ta ce, "Don haka ki rufa min baki da wannan kuka. Domin dai ke kika yi wa kanki zaɓin da yake ganin kin gamsu da shi. Ba kuma zai yi ki hana zuciyata ta yi ƴan uwana bakin cikin asarar rasa ki da suka yi ba. Haka nan ba za ki iya cire min takaicin yadda kika zaɓi zumuncin mu yayi rauni ba. Don ku da wani cikin su kika aura, zan iya mu'amala mai ƙarfi da gidanki fiye da a ce bare kike aure." Da sake riƙo hannunta na ce, Saboda haka sai na rasa haƙƙin da nake da shi na zumunci? Shi kina haka wancan ma sai ya shiga tasgaro Abida. Yanzu ba za ki sake a gidana ba don ban aure siblings ɗinki ba? Ashe haka yake da son kai mai yawa ban sani ba? Ta girgiza kai ta ce, Bilkisu, kada ki juya min manufata. Kin sani sarai da abin da muke fata ya tabbata tsakaninki da wani cikinsu. Inda gidanki zai zama dandali a wajena. Ko ban bi ki mun tare ba, to ko zan mai da gidan ne wajen zuwa na da hutawa ta. Domin dukkan ku nawa ne, saɓanin idan ke ce tawa. Zan dinga yin kafa kafa. Domin ko iyayen mu ba za su yadda ne ta yi miki jeli mai yawa ba. Da rawar murya na ce, kira ya Faruk na faɗa masa ina son sai ya je wajen baba babba, sai a maiwa da Sahal kayansa, a dawo da auren kansa. Ta zuba min ido ta ce, ai hakan ba mai yiwuwa ba ne. Ban ji a jikina ya Faruk mijinki ba ne har abada kuwa. Da ma yaya Asad kika ce, don ko yana son ki fiye da yaya Faruk. Ni ma kuma ina taya shi son ki, ina matuƙar son a ce yayi amarya da ke. Da bakin sa ya ce min da a ce Ubangiji zai kanta ki zama matarsa, da ya tabbatar dukkan ni'imomi sun tabbata a gare shi. Idan har zai zauna ya faɗa min haka ni da nake kan wasa, na tabbatar san da yake miki mai girma ne. Ni kasa da kaina na kasa furta ko kalma guda. Domin ni kan ban taɓa jin sansa ba, asali ma haushinsa ne ya sake cushe mun maƙoshi. Da yadda ya zama sanadin da ya faru ya shata wa soyayya ta layi. A matuƙar rauna na ce, ni dai sai dai idan ya faru ne, na faɗa zuciyata a ƙuntace, domin har cikin ƙasan zuciyata nake jin sansa. Ta ce, ai magana ki ta yi ƙarfin da ba za a canza ta da wani ba. Babu babba ne ya karɓi komai, yanzu kuma sai ya koma ya faɗa wa iyayen Sahal ya fasa bashi auren ki? Haka siddan babu dalilin sa ne yin haka? Sannan kuma aji ya ɗaura auren ki da wani cikin ƴaƴansa? Anya ko duniya ba za ta yi zindansa ba? Mu da kanmu ai dole mu ƙalubalance shi da zama dattijon kawai. A matuƙar raunana na ce, to ki dawo da amincin da yake tsakanin mu Abida. Ki daina yi min fushi. Ubangiji ne sai da ina cikin takurarren yanayi a dalilin auren da zan yi da kuma fushinki. Ta numfasa ta ce, na huce mai gado. Amma kin sani tun fil azal jini na bai haɗu da yaran nan ba. Ni ma zan roƙe ki, ki yi Allah ki min adalci. Kada ki saka ni mu'amala da shi. Kada ku samu saɓani ki faɗa min. Domin zan sake tsanarsa ba kuma zan baki shawara mai daɗi ba a kansa. Idan ku haka ne to kawai mai zumuncin mu da hakan ma a tsakanin mu. Amma kada na shiga cikin aurenki, na roƙe ki da sunan Ubangiji ki min wannan alfarmar. Dan so nake aurenki ya ƙarko ya kuma yi albarka. Da kuka sosai na ce, ba zan faɗa miki ba, ba zan saka ki ba tunda na gane ba kya son shiga ɗin. Amma ki sani wannan matakin zai iya zama na ƙasa a zuciyata. Domin kin san yadda na saba sharing damuwa ta da ki. Ta numfasa ta ce, ina fatan matsalolin da zaki shiga a gidan aurenki su zama kaɗan ne kuma masu sauƙi sosai. Har ake sallah azhar muna tare cikin wani irin yanayi, mun yi jugum jugum, kowa na ta sake saƙen zuci, ba kuma mu sanya wa cikin mu komai ba. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 8. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubucin da like a kashi 10 farko domin ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.